Assalamu jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nasiru Umar Gwallaga, wadda ina da laƙabi guda uku da suka yi shuhura da ake kirana da su, wadda kowane ɓangare in an zo wajen ina jin daɗi in an kira ni da laƙabin da ake min da shi. Ɓangare na farko shine ɓangaren addini. Duk abin da ya shafi addini wadda ni na fi nasabtuwa da shi da kan turbar da nake, idan na zo wajen ko aka kawo mini takarda na ga an samu laƙabi na Nasiru Umar Gwallaga a sa Zakiru mai raƙumi a jiki, ina jin daɗi ƙwarai da gaske. Haka ɓangaren harbi, duk abin da ya shafi wannan ɓangare in aka kira ni da sarkin baka ina jin daɗi ƙwarai da gaske, ko sarkin daji. Ɓangare na uku shine ɓangaren siyasa, wadda shi ma shahararren suna ne, wadda laƙabin cikin siyasan shine Nasiru a kasa a tsare. Na yi kafe wannan bidiyo, na kafe wannan kyamara a gabana yau Lahadi 2 ga watan 11 shekara ta 2025. Babban dalili na kafe wannan kyamara ko shine zan mai da wani taƙaitaccen martani ne ga Turawan yamma, musamman Amerika da 'yan korenta. Wato mu al'ummar Najeriya, in fact mu mutanen jihar Bauchi, bar ma Najeriya, mu mutanen jihar Bauchi mu ba matsorata ba ne, kuma mu ba mayaka, mu ba ma tsoron yaƙi, mu mayaka ne na nuna ma duniya. Wallahi tallahi shukuran la fakara, wallahi ba ni mayaƙi ne, kuma sama da mutum miliyan 7 mayaka ne a jihar Bauchi. Wallahi America ku shiga taitayenku. Alhamdulillahi, akwai ɗan majalisar dattawa da ya magana akan abin da yake faruwa, wadda na gamsu da maganan wannan ɗan majalisar. Ya ce USAID ɗin nan ƙungiya ce naku na America, wadda suna raba makamai da ɗaukar nauyin ta'addancin da ake yi har ya kai ga an kashe waɗanda ba su ji ba sun gani ba. Amma abin mamaki, abin takaici, shugaban ƙasar Amurka wadda bai san abin da yake yi ba yana maganan wai sojojin su zauna cikin shirin ko ta kwana. Mu wa za a yi wannan tsoron? Mu 'yan Najeriya wani yaƙi ne ba mu gan shi ba mu. Ai duk wanda ya gasu da yunwa misali baya tsoron makami. Ai duk wanda ya horu da yunwa baya tsoron makami. Yawa, in wanda suke kwance ne suke jin daɗi suke satan kuɗin al'umma su suke jin tsoro, wannan can musu. Amma mu da muke ƙasa da al'ummarmu, wallahi jirgin yaƙi tana sama mun ba kifiya ne da sauko ta ba, kar motsa daga inda nake. Kifiya, kifiya, ba ma wai wani bindiga a daka a bar banza da muke harbe da shi ba. Kifiya, muna da kifawu da za su sauko da jirgi, billahi lazi. Kifiyan kuma ta dawo cikin kubinta ta zauna. So mu ba matsorata ba ne. Ku yi barazana ma ƙasa wajejen da kuke ganin za ku iya barazana. Mu shirye muke, billahi lazi mu shirye muke. Kuma muna yanzu za mu fara atisaye, waɗanda ma suke da waswasi za mu yi atisaye, za mu jiƙa magani su sha, mu koya musu kifiyar. Muna da kifiya a nan inda nake, sunan nan ɗakin mutuwa a gidana ne, ɗakin mutuwa. Wannan akwati nan likafani ne a ciki da turare, likafani. Waɗannan akwatina da kuke ganin su 1, 2, 3, 4, likafani ne. Duk hiramin da na je umara nakan dawo ina suna tare a cikin nan. Waɗannan akwatina da kuke gani ga su nan, kayan mutuwa ne a ciki, shirye nake.
In na mutu duk akwai fari da za a lulluɓe ni in na mutu a gida. Kayan yaƙi kuma nan, kayan yaƙi irin namu kenan na gargajiya, ga sunan, ga kibau, ga kwari, ga bindigogi a daka a bar banza, ga sunan. Nan kuma waɗannan kibau, bismillahirrahmanirrahim, waɗannan kibau ne ga sunan. Na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, mutum ko da uwarsa yake kwana, wannan kibau na yaƙi ne, kuma don yaƙi na shirya su. Ga su nan, kibau ne ga su nan, guda 106 ne ga su nan. Waɗannan kibau na yaƙi ne ga su nan, kibau ne ga su nan. So America, barazana mawa za ku yi? Mawa za ku yi barazana? Wallahi mun fi ƙarfin barazana, mu dai kam mun fi ƙarfin ai mana barazana. Kuma da billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wani motsin da yake kanka Donald Trump, duk motsin da yake kanka, wallahi ni kaɗai dan sauke maka shi. Wa billahi allazi, mu ba mu bar abun mu na gadon gado ba, duk abin da bai saba ma shari'a ba wallahi muna tare da shi. Amma duk abin da ya saba ma shari'a, mu musulmai ne, muna nesa da shi. Amma duk wani abu na dafa'i da jalabi da bai saba ma shari'a ba, wallahi shirye muke. Ko wannan abubuwa da ake yi a ce nan ya ƙi ƙarewa, can ya ƙi ƙarewa, wannan hukuma na gwamnati da jami'an gwamnati na siyasa akwai waɗanda da yawa suna da hannu a ciki. So shi yasa, amma ka zo wai ka sha giyanka ka ƙoshi kana nuna wai Najeriya, wala Najeriya ta wuce duk da ake tsammani. Allah ya mana baiwa, Allah ya mana mutunci, Allah kuma shi yake kare mana mutuncinmu. Amma wallahi waɗannan kibau, kai Donald Trump, barin kare maka magana, in ka yamutsa ka yamutsa ta yamutsa ta yamutso, wallahi baka sake zuwa gaban jama'a kai magana, sai dai ka zauna cikin waje. Dan billahi lazi kana zaune cikin ɗaki kifiya zai cimma. Wannan ba wani abu ba ne. So amma dai kana abu ne na rashin hankali na mashaya wadda ba kai ba gindi. Gashi nan dan majalisan sanata na Amurka ya ce USAID ne take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan ko shakka babu, mai girma gwamnan jihar Borno ya taɓa fatattakan su dukkan su UNICEF ɗin, World Health Organization, duk ya kore su, ya ce su bar wajen. Saboda menene? Waɗannan motoci da suke zuwa da su jifa-jifai masu manyan area na shiga Sahara, nan suke makaro akwatina da makamai da abubuwa suna kai ma 'yan ta'adda. Domin menene? Suna amfani da su ne suna kwashe dukiyan ƙasa. Amma wai ka zo ka je ka sha giya da wani yalelon gashi a kanka kamar na jinjirin jaki, ka zo kana magana wa mutane wanda ba kai ba gindi. Na so in yi amfani da rubutu ne in yi martani mai zafi, sai na bari saboda mutane sun fi sauraron magana. Akwai wanda in rubutu ya tsayi ma baya game ganinsa gaba ɗaya. Wallahi mu ba matsorata ba ne, wallahi ba ma tsoro, wallahi ba ma tsoro. So saboda haka shugaban ƙasan Amurka Donald Trump, ka shiga taitayinka, ka samu ka ɗan ƙarasa sauran wa'adinka da ya rage maka lafiya. Amma ba ma tsoro, wallahi ba ma tsoro kwata-kwata, ba ma tsoro. Nan huluna ne, kaga nan huluna ne, ga su nan huluna ne, kuma kowace kai da daganta, huluna ne na daga, ga su nan, kowace kai tana da daganta. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas, da wanda yake kai na tara, 10, 11, 12. Bari ma cire su a gani duka. 10, 11, 12, ga su nan. Wannan duk hulunan daga ne.
Babu wani ɗan kutumar durun wanda za mu raga masa. Yawa, an zo ne matakin da ba maganin siyasa a ciki yanzu. Yawa, akwai abubuwan da da yawa ake wanda bai gamshe ni ba, ban gamsu da su ba a ƙasar nan, kuma kowa haka yake, har wanda suke cikin gwamnati din. To amma ba yadda za a yi kai ka sha giyanka ka tashi da wani gashin ka kamar jinjirin jaki, Donald Trump, kana nuna wani kai ka isa. Wala baka isa ba, kai ba kowa bane. Kasashen da kake cin zalunsun ma, muna roƙon Allah Ubangiji ya cire musu tsoro, amma Allah ba matsorata bane, na rantse da billahi lazi. So babu wani abu, muna jiran ka. Mu a shirye muke, kullun cikin shirin yaƙi muke. Amma dai waɗanda suke ganin kamar suna zaune kawai su cikin su dan sun yi shi, an yi shi ne don su ci tuwo, su sha ruwa, su kwanta su yi bacci, to babu, yanzu duniya ta wuce nan. Maza a sha gaba ruwa ciki ya tauri. Yawwa, a jira kuma Allah kuma ya kare mu, Allah ya rusa shirin makiya. Amma dai ina gaya maka cewa duk wani barazana da kake na iskanci ana barin ka, wallahi mu ba za mu barka ba. Wannan shine kawai ka sani, Donald Trump. Yawwa, ba wani abu bane, ba cin mutunci, amma ka sani daga yanzu zuwa rana zuwa yamma komai zai iya faruwa. Na rantse da Allah, babu wani abu cikin wannan shirin muke jira. Mu kullum jira muke mutuwa, oyoyo mutuwa. Idan ta zo kuma muna fatan Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da imani. Amma babu wani mahaluki da zai nuna mana yatsa. Duk abin da ake yi mu sai dai mu bar mutum kawai saboda zaman lafiya. Amma har zaka zo ka yi amfani da jaridu, raina ya ɓaci, na ji baƙin ciki da na ga wannan rubutu. Ƙasa gidajen rediyon BBC, su gidan rediyon Faransa, su gida duk suna sanarwa. So na yi amfani da wannan ne nima in gaya maka, mu ba ma mu jihar, ni daga jihar Bauchi nake, ni daga jihar Bauchi ne nake, kuma duk Najeriya kudu da arewa muna da mutanenmu maharba da mafarauta waɗanda suka 'yan gadon gado. So saboda haka mu ba za mu duk wannan iskancin da kake yin, abin da yake kanka wallahi za mu cire ma. Wallahi mulki kuma ba a kanka aka fara ba. Yawwa, wanda suka gabaje ka da ta'addanci ma sun yi sun wuce. So saboda haka ka kiyaye kanka, wallahi mun wuce nan, ka sani. Yawwa, mu Najeriya mun wuce duk da kake tsammani. Mahaukacin banza kawai, sha sha sha. Wannan ba wani abu bane. Na yi amfani da wannan dama ne kawai in sanar da kai cewa mu ba ma tsoron wani. Yawwa, Allah muke tsoro. Saboda haka kai ka je ka ji da damuwan da yake gaban ka tukunna. Wannan shine kawai. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Ubangiji, duk mai son kawo tashin hankali, Allah Ubangiji ya mayar masa da kaidinsa. Allah ka raba mu da sharrin masharanta da mungu da munguwa da munafiki da munafuka da masharanci da masharanciya. Allah ka shiga tsakaninmu da mahassadanmu. Allah ka mana tsari da abokan gabanmu. Wannan shine. Allah kuma ka hana mu ganin kanmu. Allah ka yi mana, ka ƙara yi mana, ka ƙara yi mana don alfarman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kawai iyakacin magana da zan yi na jan kunne gare ka kai Donald Trump. Kai tsaye ne wani da kai nake, ba wai da wani karen farauta wai da dan aika ko wani abun nan ba. Wannan shine kawai, kuma komai zai iya faruwa a kanka. Kai din komai zai iya faruwa a kanka. A rubuta kuma ajiye, yau 2 ga watan 11 shekara ta 2025, ni ne Nasiru Umar Gwallaga nake wannan magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maza a ƙara shiri, a sha gaba ruwa ciki ya tauri da magani a tukunya. Wallahi wannan shine kawai, ba wani. Ina aika wannan sako daga ɗakin mutuwa ne. Ɗakin mutuwa ne nan, sunan nan ɗakin mutuwa a cikin gidana. Ba na tsoron kowa, ba na shakkan kowa. Wannan shine kawai iya matsayana. Allah ya mana jagora, Allah ya mana gudumawa, Allah ya raba mu da sharrin masharanta. Masha Allah.